Hukumar Hisba a jihar Katsina ta kama wani matashi da ya wa yarinya 'yar shekara 13 ciki wanda ta haihu. Sai dai abin da zai ba ku mamaki shine mahaifin yaron ya kai ƙara kotu, inda ya kai hukumar Hisba ta jihar Katsina ƙara domin a bi masa haƙƙinsa. Bari dai ku ji abin da ya faru.
Yake ba da kuɗin shayarwa? Maganar banza. Ban na expecting ke kamar ki tsofan tsofaffin ki wannan maganar banzan. In da yake ce aka yi mata wannan abun, kawai sai ki ce shikenan an yi sasanci, a ƙyale haka ne, ya ci banza kenan. In dai ke ce aka yi haka, sai ki ce shikenan a ƙyale ɗaya. Yarinya shekaran ta 13, dan uban da ya haife shi ya je ya dinga hawa musu ɗiyar mutane, kuma a yi magana kina gaya mun cewa wai an yi sasanci. Ai babu sasancin da ya wuce maslahan da ya wuce ya ce ɗiyar shi ce, shi ne ya yi mu wannan yarinyar ciki, a ɗaura musu aure. Me ya maslahan da ya wuce wannan? An yi mai gata, an yi mata gata, an yi ma jaririyar da aka haifa gata. Ko kuma kai muka zo muka yi magana da kai, Allah shiga fata malam, kuka ce me? Kuka ce kun yadda tunda shi ya yi ikirari da kansa, ya ce shi ya ciki. Yanzu saboda Allah a haka za mu ci gaba da tafiya? Idan diyarki ce wannan shekara 13 aka yi mata ciki har ta haihu, sai ki zo ki gaya mana cewa, ko kuma wani ya zo ya gaya. Idan diyarki ce wannan shekara 13 aka yi mata ciki har ta haihu, sai ki zo ki gaya mana cewa, ko kuma wani ya zo ya gaya mana cewa an yi sulhu da diyarki kenan?
To dama za a ɓata maka ɗa ranka ya daɗe.
Sannan tun daga lokacin da ya ci gaba da saduwa da wannan yarinyar, ke ba kenan, ni ba na nan, uban shi baya nan, babu wanda sani. To tun da abin da ya faru ya faru, da ya zo hukumar Hisba, ba mu zage shi ba, ba mu wulaƙanta shi ba, ba mu tokale shi ba. Muka ce kai, tsakaninka da Allah, wa ya yi ma wannan yarinya ciki? Ya ce ni ne. Kana son ta da aure? Ya ce yana son ta da aure. Sai muka ce me? Sai muka ce to shikenan, ku je ku dawo da ku da iyayenta. Kawai sai wani azzalimi zindiki, saboda ba diyarsa bace, ya ɗauki wannan magana ya ce wai ya je ya kai kotu, ga abin da aka fito mana da shi daga kotu. Wai shi saboda shi ɗan gata ne, yana iya ɗaukar lauya. To sai mu ga yadda za a yi ita a ƙwace mana. Yarinya ce yar shekara 13, ya je ya mata fyaɗe. Abin da ya mata fyaɗe ne, ta haihu, fyaɗe ne. Yarinya yar shekara 13, mai ta isa yi in banda mugun kuɗin irin nashi? Me ma za a samu a ta nan wurin abu duk karime karime, amma sai da ya je ya kunduma mata ciki a cikin zalunci. Kuma har wani zindiki ya zai ce wai shi ya iya zuwa kotu. Ya za a zauna lafiya a irin wannan ɗabi'ar? Idan diyar ki ce, in diyata ce, in diyar ka ce aka yi ma wannan abu, sai mu ce shikenan an sasanci.
Ranka ya daɗe, ina neman alfarma.
Alfarma me kike nema? A yi haƙuri a kwata, shikenan ya cuce ta, ya ɓata mata rayuwa, shi ne alfarma da kike nema?
A'a.
To alfarma me kike nema?
Ai ka ce za a ɗaura musu aure.
A ɗaura musu aure, ai iyayen nashi ne in ce suna suka saka wannan yanzu. Wa'inda suke
Laifin yayan shi ne, ba uban shi bai.
To kin ga kenan ke ba ki da tasarrufi akan yayansa kenan.
Uban shi yaro maraya ne.
Wai ba ki iya sarrafa yayansa kenan. Sai ki je ki samu yayansa, sai ki gaya ma yayansa wannan abin fa yaron nan yayi. Mu ko ba so muke mu zalunce su ba, dan mu muna da 'ya'ya mata. Shi yayan nasa da ya je ya gaya ma lauyoyi suka rubuta wannan takardar, sai ki je ki same shi ki zama da shi, tunda ke kika haife shi ma. Shi ba bai ce bai san yarinyar nan ba. Dan ya tabbatar muku yana son yarinyar nan, bayan wancan abin ya faru an raba shi da ita, still ya koma ya ci gaba da bibiyan yarinyar nan. Kai ustazu, ka koma ka ci gaba da zuwa wurin yarinyar nan ko ba koma ba? A gaban ki bai yake faɗa, a matsayin ki da mahaifiyarsa.
To me kai ka?
A yi wannan ai ba tambaya na tambaye shi ba. Ai ba na tambaye shi ba. Dawo cikin hankalinki, a yi magana irin na hankali tsakaninki da wanda ya halicce ki. Ke ce wan wancan yaro, amin, ke ce uwarsa, wan wannan yaron. To ki koma gida yau, ki kira shi, ki gaya mashi cewa ya kai kotu, ki haɗu da ke da ƙanin mahaifinsa, in dai yana martaba ku, yana jin maganan ku, ku gaya musu cewa wannan abin da ya yi ba shi ba ne tsarin ku. Yaron nan ya yi ma yaron nan, yarinyar nan ciki ba tare da an aike shi ba. Wallahi tallahi zai ja muku masifa.
Ranka ya daɗe.
Ina gaya miki gaskiya.
Ranka ya daɗe.
Za a gaya mishi.
Za ka ƙyale shi wa'in ƙyale ta kawai mu magana. Ni za ga yaron.
Ƙyale mahaifiyar shi ba.
To ai
Kawai magana.
Dole ita. Ai kaga dole mu za mu zanna da shi.
Kun gane? So kana ji na kaga ai kai ma mahaifiyarka ce ko?
Ni da su duka.
Kai ne yayin su? To alhamdulillah. Kaga ana cewa.